تكرما على خير خلق الله بالعز والمعنى.
توكلت على الله لا إله إلا الله. توكلت على الله لا إله إلا الله.
Sani.
بالعرش والفرش وبالأملاك، بالعالم الأسنى وبالأملاك، بالسر جمع جمع بالفناء والسوي والواو وبالبقاء، بالنقطة الدائرة المشيرة، المظاهر الكثيرة، بالهاشمي المصطفى التهامي وآله وصحبه الكرام، بالغوث والمحبوب عبد الله، حبر الأنام ذو الحياة والجاه، آية عباس ربي القادر لترجمان الذكر بشيخ عبد القادر الجيلاني والمصطفى البكري ذي الخيطان، وكل قطب منهما كدائم وصلنا بهم يدا، واشفنا من كل داء فينا يا ربنا واحمينا، واشفنا من كل داء فينا يا ربنا واحمينا، واشفنا من كل داء فينا يا ربنا واحمينا، ويسر الكسب من الحلال، ونجنا من ذلة السؤال، وطهر القلب من الأغيار، وخالص النفس من الدواء، واسر بها سبيل غير دائم، ومنك فقر النبي من الأزل وأملي إلى انقضاء الأجل. كل من أذانا ومن بسوء قد نوى، وكف كف الظالمين عنا، ولسواك ربي لا تكلنا، ونجنا من كيد كل عاص. يا وصول يا من لنا لسانه المفضول، يا ربي وبالفقير جاني محمد الشهير بالسماني، يا ربي وبالفقير جاني محمد الشهير بالسماني، يا ربي وبالفقير جاني محمد الشهير بالسماني، وزد يا مولاي بالغفران وغيرك المغزوم. وأيوب إلياس وهود وآدم وداود يحيى ثم يونس ذو الفضل، ويعقوب إدريس وهارون يوسف شعيب وإسماعيل ذو المد في الفصل، وذا زكريا ثم عيسى مع اليسع، وتمت بخير الأنبياء مع الرسل، على كل ذي تقليد إيمانه بهم تهتم تفصيلا على راجح القول، عليهم صلاة الله ثم سلامه، وأتباعهم دوما على منهج العدل. يا إلهي بهم فرج همومي ونقني من الذنب وقبل صالح القول والفعل. يا إلهي بهم فرج همومي ونقني من الذنب وقبل صالح القول والفعل. يا إلهي بهم فرج همومي ونقني من الذنب وقبل صالح القول والفعل.
Da darajarsa da girmansa a gurinka, muna tawassuli da girman abin da muka karanta na wannan kasida mai albarka, wannan tawassuli mai albarka wanda ya ƙunshi dukkanin alkhairai na duniya da na lahira. Babu wani abu wanda ya rage na daga alkhairin duniya da na lahira wanda Shehu Muhammadu Sammani bai roƙa mana a wannan.
Saboda haka babu abin da za mu yi illa mai tawassuli da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da girman alayensa da sahabbansa, da dukkanin tabi'ai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dukkanin rijalin lahi masana Allah subhanahu wa ta'ala, akan Allah ka amsa mana abin da aka roƙa mana a cikin wannan addu'a. Allah ka amsa mana abin da aka roƙa mana a wannan addu'a. Ubangiji ka taimaki ɗariƙar Ƙadiriya. Allah ka taimaki Ƙadiriya. Allah ka taimaki Ƙadirawa. Allah ka taimaki Ƙadirawa. Allah ka taimaki dukkan masoya manzon Allah. Duk mai taimakon Ƙadiriya, Allah ya taimake shi. Duk mai taimakon Ƙadiriya, Allah ya taimake shi. Duk mai taimakon Ƙadiriya, Allah ya taimake shi. Duka wanda yake da mugun nufi a kanta ko kaidi a kanta, Allah ka rusa shi. Wanda yake da mugun nufi a kan Ƙadiriya ko mummunan taɗiɗi a kanta, ko ya bayyana ko ya asiri, Allah ka rusa shi. Allah ka rusa shi. Duk mai taimakon ta, Allah ya taimake shi. Duk mai taimakon Allah ya taimake shi. Ku ci gaba da wannan addu'a a sallolinku, a ibadodinku, a karatuttukanku, a masallatanku, a makarantunku. Za a gama bakin Ubangiji. Allah ya taimaka mana. Yadda muka fito lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Nasihohi da na saba gabatarwa kuma sai mun koma gidan Kadiriya za a yi waɗannan nasihohi a taƙaice, sai kuma addu'a ta kammalawa. Allah ya amsa mana albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya share maka hawaye, Malam Kabara. Allah ya damu damuwar ka, Malam Kabara. Allah ka halifa, Allah ka jibinci al'amuransa, Allah ka gabansa da bayansa, wanda ya sa gaba Allah ka cika masa, Allah ka biya, Allah ka rufa asirinsa, Allah ka tsara mutuncinsa, Allah ka fishe shi kunyar duniya da lahira. Bijahi Allahumma ya da'im al-fadl ala al-bariyati, wa ya basit al-rizqi, wa ya sahib wahib as-saniyati, salli ala sayyidina Muhammad khair wa rabi tahiyyati, wa ghfir lana.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Suna bacci.
Wasa shekara 40, wanda ya san yadda ya fara zai yi mamaki irin yadda ya gan shi a yau. Wanda ya san yadda wannan maulidi ya fara zai mamaki irin yadda ya gan shi a yau. Wannan ba wani abu ne ba illa albishir daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa Ubangiji yana tare da mu. Wannan al'amari da muke cikinsa, Allah ne yake tarbiyyarsa, Allah ne yake sa masa albarka, shi ke tabbatar da goyon bayansa a cikinsa. Idan ba dan Allah ne a ciki ba, da lamarin bai zama haka ba. Saboda haka farin ciki ya tabbata gare mu da Allah madaukakin sarki ya samu a cikin wannan tafarki mai albarka. Allah madaukakin sarki yana faɗa mana cikin Alƙur'ani. Zan faɗi wannan saboda in daɗa jawo hankalinku akan ƙara ƙanƙame wannan tafarki na gaskiya. Waɗanda suke da fahimtar cewa ba za a bi kowa ba, babu wanda za a bi sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle wannan haka yake, babu wanda za a bi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mu bi manzon Allah, ya ce mu bi waɗanda suka yi imani da manzon Allah, waɗanda suka kwaikwaice shi ko na gaskiya, suka matsala shi matsalawa ta gaskiya. To Allah ya ce mu kwaikwaye su, mu kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kwaikwayon nasu shi ma kwaikwayon manzon Allah ne. Inda ba su kwaikwayi manzon Allah ba, da Allah bai ce mu kwaikwaye su ba. Ɓaro-ɓaro Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Wallahi waɗanda suke jihadi a cikin mu, cikin neman lamarin mu, to za mu shirye su zuwa tafarkai masu kaiwa zuwa gare mu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya saki wannan aya akan kwanzamin muminai, sadiƙan muminai, waliyan muminai, waɗanda suka yi jihadi a cikin taimakon addinin Allah, suka fahimci addinin, sannan kuma suka yi kira zuwa gare shi. Allah yake cewa duk wanda suka kai wannan mukami, zai shirye su zuwa tafarkai na samun yaddarsa, na samun kaiwa zuwa gare shi. To saboda haka waɗannan tafarkai su ne tafarkai irin na Shehu Abdulkadir Jilani da irinsa irinsa. A irin wannan aya Allah yake gaya mana cewa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya. Allah yake gaya mana cewa na umarce ku da bin iyaye da sunkuyawa gare su, amma abu guda ɗaya, idan da iyaye za su yi muka, za su tirsasa ka akan ka shirkanta abin da baka da ilimi a gare shi a gare ni, to akan wannan kada ka bi su, akan wannan kada ka bi iyaye, burkar kada ka bi duk wani wanda zai ce da kai kai shirka da Allah ko ka saba wa Allah. Amma iyaye ko da ba sa kan tafarkin musulunci, Allah ya ce maka wa sahibu ma fi duniya ma'rufan, kai abotakan taka da su da abin alkhairi a cikin duniya, kai musu biyayya a matsayin su na iyaye ko da ba su imani da Allah ba. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala a can sai yake cewa da mu wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya koma da lamarinsa zuwa gare ni, wanda ya gaskata a cikin biyayya ta, ya gaskata a cikin sani na, ya gaskata a cikin narkewa da biyayya a cikin abin da nace a yi, yake nisantar abin da nace a nisanta. Allah ya ce wannan ka bi tafarkinsa. Man anaba ilayya ta ƙunshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ƙunshi sahabbai, ta ƙunshi tabi'ai, ta ƙunshi auliya'ullahi. Dukkanin wanda ya mai da lamarinsa zuwa Allah, ya gaskata a cikin bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya ce a bi shi, Allah ya ce a bi shi. Saboda haka bin waliyai da muke yi ya biyo bayan gaskatawa da bin da gaskata abin da Allah ya ce da mu wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya mai hankalinsa, ya mai lamarinsa ya zuwa gare ni, ka bi tafarkinsa, ka bi hanyarsa. Idan muna neman waɗanda suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Suka bi tafarkin Ubangiji, suka bi tafarkin manzon Allah alaihi salatu wassalamu, ko mutum ya ki ko ya so, sai mun sa Sidi Abdulkadir a ciki, domin duniya ma ta sa shi a ciki. Waɗanda suke ja in ja da harkar waliyan ma sun yadda Sidi Abdulkadir ina cikin man anaba ilayya. Saboda haka irin yadda Allah ya ce abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya ce a bi waɗanda suka bi manzon Allah. Wanda suka bi manzon Allah su ne waɗannan ahlul lahi, mashayihu turuqi, wanda suka gaskata tun daga bayyanarsu har komawarsu zuwa Allah, bin Allah suke yi, kaiwa suke zuwa Allah, suna ta yaye malamai, suna yaye limamai, suna yaye waliyai. Su ne suka yaye bijiman da suka ɗauki hidimar addinin musulunci. A taƙaice zan ba ku misali da mutum biyu waɗanda suna cikin man anaba ilayya. Daga cikinsu akwai wannan babban ƙasar malami wanda duniyar musulunci take masa laƙabi da Amirul Muminin a cikin ilimin hadisi. Wane ne wannan? Shine Al'imamu Ahmadu Ibn Hajarin Al-Asqalani. Asqalani gari ne a cikin Falasɗin. Wannan bawan Allah ana kiransa, masanan ne suke ce masa Amirul Mu'minina a ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine yayi sharhin Sahihul Buhari, wanda har yanzu malamai suna cewa duniya ba ta ga sharhin Sahihul Buhari irin sharhin da ya masa ba. Ibn Hajarin ɗaya ne daga cikin manya-manyan mabiya tafarkin sufaye. Sufi ne, mabiyin sufaye ne. Albarkar da ya samu ya same ta takan narkewarsa a cikin bin ahlul lahi, narkewa a cikin waliyai madauka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Hajarin, Allah ya ƙara masa yadda, ya samu a ƙarni na bakwai, domin ya rayu a cikin, ya rasu a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 772. A nan Ubangiji a wannan tsakanin Allah ya shi ya tsaya ya yi musulunci hidima, ya yi wa hadisin manzon Allah hidima, wanda a yau in kana so ka san wane ne ya hidimar da zaka ce babu kamar ta a ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce sufi ne yayi, dan dariƙa ne yayi. Kana dariƙa ba ka yi, ba za ka fahimci hadisin manzon Allah na Sahih Buhari ba, sai ka koma kan sharhi Ibn Hajar. Sufi ne, ina cikin almajiran Sidi Abdulkadir. Dan uwansa Imamu Yahaya Sharafuddin Annuwawi, mutumin Nuwawa ta ƙasar Sham, wanda shi ma ya rayu a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 676. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan waliyai, yana cikin manyan mabiya tafarkin sufanci, yana cikin almajiran Sidi Abdulkadir. Al-Imamu Nawawi ya kasance Ubangiji ya sharrafa shi, ya yi sharhi ga Sahihu Muslim, sharhin da a yau malamai suke cewa har yanzu ba a ga wani sharhi irin nasa ba. Al-Imamu Nawawi yana cikin manya-manyan waliyai man anaba ilayya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yanda ya ce mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya ce mu bi waɗanda suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne irin Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu da irinsa irinsa da waɗanda suka ɗausana daga cikinsu. Kai gaya muku cewa a ƙarshe Al-Imamu Nawawi bai ƙaura ya bar duniya ba sai da ya zama daga cikin alɗawo. Ina da an buga masa tambarin ƙudubaniya kafin ya bar duniya. Wanda ya faɗi wannan magana shine Shehu Ɗan Masani. A je a duba cikin sharhinsa Annafahatul Miskiya fi sharhin Ishiriniya, wanda yawan Ishiriniya su Alfalabi. Al-Imamu Nawawi yana cikin manyan waliyai. A ruwan lahi ya kama mukamin qurbaniya. Mukamin qurbaniya babu sama da shi a cikin mukamin wilaya, yana cikin aqdawu. Saboda haka ina ba da amsa ga waɗanda suke cewa Allah ya ce abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai, manzon Allah kawai Allah ya ce abi. Lallai manzon Allah, Allah ya ce abi tare da waɗanda suka bi manzon Allah. A wannan zamanin namu waye zai da cewa a zo a bi shi abin manzon Allah? Waɗannan da kake magana a kansu su suka san manzon Allah din, su ne suka bi shi bi na gaskiya, bi na hakika, wanda ya tabbatar da cewa eh lallai mabiyansa ne, kuma Allah ya sarrafa su suka rayu lafiya, suka gama da wannan fili lafiya, suka koma suka sadu da Allah lafiya lafiya. Saboda haka zuwa yau Ana cin arzikinsu, ana shiga cikin inuwarsu, ana albarkantuwa da albarkarsu. Saboda haka 'yan uwa, mu kankame tafarkin Shehu Abdulkadir, mu kankame tafarki na Ahlul Lahi, mu kama Allah, mu bar mahaluku nesa da mu, mu kankame wurin Shehu Mujilani, mu kama Allah, mu bar mahaluku nesa da mu, mu kankame Shehu Usmanu. Waɗannan bajimai da suka kai mu zuwa Allah, suka nuna mana Allah, riƙe su da gaskiya, mu rubuta su akan komai, mu mai da aƙidar mu tana gaba da komai, ɗariƙar mu tana gaba da komai, aƙidar mu tana gaba da komai, san manzon mu annabi Muhammad alaihi salatu wasallam yana gaba da komai. Mu ba da rayuwar mu akan wannan, ta wannan ne za mu samu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu samu yankin irin abin da waɗannan magabata na kira gare mu. Mu dinga cika masallatanmu, mu raya su da ibada, mu raya su da ilimi. Shi ne abin da magabatanmu suka bar mana. Shehu Mujaddidi, Allah ya ƙara masa yadda. Shehu Malam Kabara Umaru, Allah ya ƙara masa yadda. Shehu Ahmadu, Allah ya ƙara masa yadda. Shehu Ibrahim Nazgoli, Allah ya ƙara masa yadda. Shehu Nasiru Kabara, Allah ya ƙara masa. Ba su da wani abu rayuwarsu illa raya masallatansu da ilimi da raya masallatansu da ibada. Inda duk ka ga wani masallaci da ake rayawa da ibada, a gurinsa aka kwaikwaya. Ba wanda zai mana maganar raya masallaci da ilimi ko raya masallaci da ibada. Masallatanmu sama da shekara 900 ake raya su da ilimi, ake raya su da ibada. Saboda haka dukkanin abin da musulunci ya bayar na albarkar ilimi da albarkar raya masallaci da ibada, alhamdulillah wala fahara, a cikin masallatan mu aka kwaikwaya. Daga masallatan mu duk wanda ya samu ya samu. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wataala, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yadda muka taru lafiya, Allah Ubangiji mai da kowa gida lafiya. Ina godiya gare ku Muhammadawa, an amsa kira da gaske a wannan yanayi, a wannan hali da muke ciki, hali na tsadar fetur, hali na zafin rana. Yau Muhammadawa kun fito, kun tuna min da abin da sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sanda suka fita zuwa gare shi a dagar Tabuka. Dagar Tabuka, ga nisa, ga zafin rana, ga rashin abin hawa, ga rashin guziri, amma haka suka fito suka leda rayukansu akan taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan lokaci na zafin rana, na tsadar man fetur, na tsadar rayuwa, amma ga shi kun fito kun bankare filin Kano da jama'a, kun suka da waɗannan tituna da kirarin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka muku da alheri. Yadda aka zo lafiya, Allah ya da kowa gida lafiya. Mukaddamanmu da suka zo daga nesa, Allah Ubangiji ya dube mu da mu da su da rahamarsa. Allah ya girmama su, Allah ya girmama mu baki ɗaya. Wanda suka zo mana daga nesa, irin su Malam Umar Sanda na Agadas, irin su Muhammad Asinhaji da Cote d'Ivoire, irin su halifofinmu na kudu, su Halifa Muhammadu Bekuta, Halifa Muhyiddin Abdulhakim na Lagos, Halifa Mashuhudu na Lagos, da halifofinmu Halifa Affan da yake wakiltar masallacinmu na Ibadan, da manya-manyan halifofinmu na ƙasashen kudu wanda daga sun bar abin da suke sun zo don neman albarkacin wannan rana. Dukkaninsu Allah ya saka kowa da alkhairi. Makaddamanmu na jihohinmu tun daga birnin Shehu Sokoto, Jigawa ne, Naija ce, Kaduna ce, da Zamfara ce, Jos ce, jihar Filato ce, jihar Gombe ce, jihar Bauchi, jihar Adamawa, jihar Yobe, jihar Maiduguri, jihar Jigawa, jihar Bauchi, na faɗi Bauchi, da dukkanin waɗanda suka zo, Ubangiji kana ganin kayanka, jihar Ilori, duka Allah ya tara mu a ladan baki ɗaya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ina ƙara muku wasiya da ƙara tsananta addu'a, Allah ya ƙara taimakon ɗariƙar Ƙadiriya. Ba abin da za mu yi Allah sai godiya. Ina so in gaya muku cewa ina iya cewa ni yanzu ba ni da wani buri.
Allah ya faranta.
Allah ya ban da wani buri. Ba abin da Allah bai yi ba. Ba abin da Allah bai yi. Ina gode wa Ubangiji. Allah ya sa wannan amana a hannunmu. Mun tsaya mun riƙe ta gwargwadon iko. Kuma alhamdulillah, tuta wannan tuta karkaɗawa take. Tun daga sanda ta zo hannunmu da zuwa yau karkaɗawa take. Muna yi wa Allah godiya. Muna gode masa, Allah ya ƙara mana. Da ni da dukkan mataimakan na a wannan tafiya, Allah ya ƙara taimaka mana. Allah ya riƙo da hannayenmu da hannayenku baki ɗaya.
Ta addu'a, Allah ya taimaki Ƙadiriya, Allah ya taimaki mai taimakon Ƙadiriya, Allah ya taimaki Ƙadiriya, Allah ya taimaki mai taimakon Ƙadiriya. Duka wanda ya tsara hannu don ƙoƙarin rusa wannan tafarki na malam, wanda ya gama ya ƙara rayuwarsa akan gina shi, tafarkin Sidi Abdulƙadiri, tafarkin manzon Allah, wanda duk yake ganin yana da wani hannu da zai yakushi wannan tafiya, da zai illata ta, ko a zahiri ko a baɗini, wannan hannu Allah ka datse shi, Allah ka datse wannan hannu. Duk mai taimakon wannan tafiya, Allah ya taimake shi. Wanda duk ke taimaka mana, Allah ka taimake shi. Da wanda muke gaya muku, akwai wanda muke faɗa, akwai wanda ba ma faɗa, duka Allah ya taimaka musu. Wanda kuma duk yake ƙoƙarin yakusar wannan tafiya, ba taimakon ta zai yi ba, irin yadda iyayen mu suka ƙara rayuwarsu akan raya ta da kafa ta da inganta ta, yake ganin yana da wani farce wanda zai yakushe ta, to ba farcin ba, Allah ya datsa hannun da shi da duk wanda yake taimakonsa. Wanda duk ba taimakon wannan hanyar zai yi ba, Allah ka daɗe tafarkin nan nasa. Allah kar ka nuna masa abin da yake nema, bukatarsa da burinsa, ko a duniya ko a lahira, Allah kada ka biya masa. Allah ka munana masa, Allah ka bakanta masa. In zai shirya, Allah ya shirye shi. In ba zai shirya, Allah ya mutar da musarrinsa. Albarkar shugaban sallallahu alaihi wasallama. Wannan tafarki ba abin da za mu gani sai ɗaukaka, sai ci gaba, sai karamcin Allah, sai farin cikin Ubangiji, sai biyan buƙata, sai nasarar wankin zuciya, tsarkake zukata da bunƙasa jama'anmu da makarantunmu da masallatanmu da ilimi ila yawmil qiyamati. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم برحمتك أمنا، واقنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Za mu cika da Fatiha guda biyu. Fatiha ta farko, Allah Ubangiji ya biya bukatun baki ɗaya. Wanda duk ya zo da wannan fili namu da wata buƙata tasa, maza da mata, yara da manya, da wanda ke kallon mu a cikin live, da wanda ke kallon mu a cikin talabijin da ke tare da mu a yanzu, wanda duk wata buƙata a wannan, Allah ka biya masa bukatarsa. Inda duk muka taron nan tun daga sa har zuwa inda muke a yanzu, Allah kada ka bar wani ya koma gida sai ka gafarta masa. Kada ka bar wani da bukatarsa sai ka biya. Ba taimaka, Allah taimaka masa. Ina godewa kwamishina na 'yan sanda na jihar Kano, ina gode wa kwamishina of police da shi da dukkanin jami'an tsaro a nasarar wannan taro. Allah ya saka musu alkhairi. Kuma da na faɗa, dukkanin wanda suka taimaka, Allah ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan Fatiha ta farko za mu yi ta akan kawo kanmu. Dukkanin alkhairi Allah kai mana. Abinda muka roƙa da wanda ba mu sani ba, balle mu roƙe shi, da Allah kai mana. Ka taimake mu, ka taimake mataimakan mu. Ta farko kenan. Fatiha ta biyu kuma za mu yi Allah ya taimaki Ƙadiriya, Allah ya taimaki Ƙadiriya, Allah ya taimaki dukkan ɗariƙar sufiya, Allah ya taimaki mai taimakon Ƙadiriya, duk mai taimakon Ƙadiriya Allah ya taimake shi. Kamar da na faɗa, wanda yake da wani hannu akan ƙoƙarin cutar da Ƙadiriya, wanda yake da hannu akan cutar da Ƙadiriya, da wanda ya bayyana da wanda bai bayyana ba, wanda yake yi a ɓoye, Allah ta'alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah duk ka san su, wanda yake ɓoye ga wani ilimin ka, wanda duk yake wani aiki ko a ɓoye ko a sarari akan cutar da Ƙadiriya, Allah ka rugurguza shi, Allah ka karya shi, Allah kada ka biya masa bukatarsa, Allah ka nuna mana bayansa da gaggawa. Fatiha ta biyu kenan. Saboda haka ta farko za mu daga tafukan mu, ta biyu za mu kifa tafukan mu. Bi sirril Fatiha.